An tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya yau? To, hattara ga irin yaran mota da muke ɗauka a coba, mu ce za mu taimaka musu mu taho da su. To, ga wannan ya taho da shi, Bala ya taho da shi. Bayan ya taho da shi, ya ɗan samu fasinja mutum biyu, ya sa gaban mota, ya gaya musu cewa akan cewa shi yana ya ɗauki wuƙa, ga wuƙan nan da rodi ya haɗa, ya ce yana so su zo jeji ne zai kashe shi. In ya kashe shi, zai ɗau motar ya je ya saida kayan. Kuma bayan haka ya taɓa, ya ce musu ya taɓa yin haka, sun kashe wani, sun ɗau mota. Bayan sun ɗauki mota, sun je sun saida kayan. Jama'a, ku gan shi da kyau, gashi nan. Yawwa, zo ka musu bayani, Bala, yi musu bayani da kyau su ji.
Assalamu alaikum. Abin da yake faruwa, ni dai kan wannan bawan Allah muna tare da shi a gareji, kuma ba wai muna tare da shi ba, ina yawan ganin shi a gareji ba aiki, suna zaune kasan kwantinoni, suna zuwa suna samun indomi suna dafawa. Ni kuma ganin yaro na, mota na ta shiga wurin gyara, na ara wani direba, ba su dawo ba, ni kuma an gama min gyara na. Na ga cewar to da in tafi haka ne kaɗai mota ba daɗi, bari in nemi wani ya taimaka min, in muka je muka dawo, yaro na ya dawo, sai in sallame shi mu rabu lafiya. Sai na zo na yi bayani, na ce kaji kaji halin da ake ciki, ce mun ba matsala. Muka taho tare da shi. Mun taho tare da shi, duk dai ban fuskanci kai. A taƙaice ma dai mun taho kan hanya, yan ma'aikata yan sanda suka tare mu. Da suka tare mu, dama ya riga ya murza, ya ɗan yi gyaran taba a gaban mota, seal ya faɗi, aka tare ni, aka ga seal. Aka ce mun, "Kana shan taba?" Na ce ba na shan taba. Da kuma kwalban totalin. Aka ce mun, "Naka ne wannan?" Na ce ba nawa bane, na abokin aiki na ne. Me ya faru? Ya kake yin haka? Ya kake ɗaukan yaro mai irin wannan da sauransu? Kai, a taƙaice dai a nan wurin hira ne ta 10,000. Muka to duk wannan ya shi ya zo yana bani haƙuri, yana cewa don Allah ka yi haƙuri, wannan abu an samu akasi, ban yi tunanin haka zai faru ba, da na sani in share. Na ce ba damuwa, haka Allah so da wannan al'amari. To mun to hanya kuma na ga fasinja akan hanya, saboda yanayin tafiya wani lokacin abubuwa ba isa yake yi ba. Na ga fasinja, na ce gurin ɗauka. Sai na haɗu da wata mata a Asaba.
Ga matan nan.
Ga matan, eh, ta tsaye da mu, ta ce za ta je Kano. Na ce ba kayan Kano ba ne, kayan Kaduna ne. Ta ce mu taimaka mata. Na ce nawa za ki biya? Ta ce za ta biya ₦5,000. Na ce gaskiya 5,000 ya yi kaɗan, 7,000 za ki bani. Ta ce daga 5,000 ɗin nan ba ta da kuɗi. Na ce gaskiya ba zan ɗauka ba. Na sa igiya na tafi, har na tafi na tausaya dai, na dakata, na ce ta zo. Ta zo ta shiga, tana shiga ta ɗau 5,000 ɗina ta bani. Ba wani maganan da ya haɗa ni da ita. Muna ta tafiya, muna tafiya, na zo Ago, na ga wasu fasinjoji guda biyu, muka daidaita da su, na ɗauke su. Mun kamo hanya muna towa, ashe shi ya haɗa baki da su da ita matan, duk yana gaggaya musu irin halin da ake ciki na yadda za a yi ya kashe ni, in ya kashe ni kar su ce komai, ga abin da zai ba su. Ni kuma na ga cewar to wannan al'amari ban san da wannan abu ba. To da yake al'amari dai an baka da bakin iyaye, Allah ya taimake ka akan al'amari. In short, Allah sai ya kama mafita. Eh, har na samu wannan information din da sauransu, suke tambaya na, dan uwanka ne na jininka, ka san shi? Nace wallahi tallahi kunji kunji kunji, ban san shi ba, ban san asalin da yake ba, taimako ne ne an taimaka mar. Suka ce mun to kaji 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 abin da yake faruwa. Na ce to ba matsala, Allah sa hakan ya zama mun alheri. To shine muna zuwa yanzu na ga ni ba zan iya ba, na sanar kuma mutane aka bani shawarwarin gashi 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 ga yadda ya kamata a yi. Shine kawai makasudin faruwar wannan al'amari. Allah ya kiyaye gaba.
To jama'a, sai ku lura da shi, kun gan shi nan, gashi nan. Juyo fuskan ka ganka da kyau. Kun gan shi nan, jama'a. Yawwa, sai mu yi hattara da ɗaukan yaran mota. Ga matar, ga kuma wayannan mutum biyu da suke tare. Ko ba haka ba? Ga su nan. Yawwa, mun gode.